إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya kaddara mana haɗuwa a wannan maraice na Lahadi 22 ga watan Shawwal a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 20 daidai ga watan huɗu a shekara ta 2025 miladiya. A wannan gari mai albarka na Kyawa, ƙaramar hukumar Kyawa, cikin jihar Jigawa, arewa maso yammacin Najeriya. Allah ya ƙara wa wannan gari da wannan jiha albarka. Sanadiyar haɗuwarmu munasaba ta aure na Malam Abubakar, Abubakar wa? Abubakar Sani, wanda na samu gayyata tun satin da ya wuce. To amma bisa ga ƙaddarawar Ubangiji, saboda wasu uzurrurruka, na ce a ƙara mun sati ɗaya domin in haɗe tafiye-tafiyen nawa su zama bai ɗaya, tunda duk sun shafi yanki ɗaya. Yanzu daga jihar mun kwana a Gombe, muka zo Bauchi, kuma muka iso nan. Kuma ga duk waɗanda suke bibiyan mu karatun Jawahirul Ma'ani da Al'uqudud Durriya, jiya za ku ga an ce za a yi, to amma sakamakon muna wajen taro na jiya ya zama jiyan ba a yi ba, to sai aka ɗaga shi aka dawo da shi yau. Yau in Allah ya da ƙarfe 9 za a yi, shi yasa yanzu gudu-gudu muke yi mu koma kuma don mu riski wancan karatun. To fatan mu dai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin wannan aure, ango da amarya Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba, Allah ya sa a ce gwanda da aka yi, kuma Allah ya sa aure ne wanda al'ummar musulmi za ta yi alfahari da shi sakamakon zuri'ar da za a samu a cikinsa masu albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a ga dukkanin angwaye idan sun yi aure, yakan ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya muku albarka, Allah ya sanya muku albarka, Allah ya haɗa tsakaninku da alkhairi. Hakika aure ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah yake yi wa bayi. Ubangiji yana yi wa bayinsa ni'imomi, ni'imomin da ba su ƙidanyuwa. Kamar yadda ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ko ca kuka za ku ƙirga ni'imomin da Allah yake muku ba ku isa ku iyakance su ba. To aure yana daga cikin irin waɗannan ni'imomin. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat afabil batili yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. Ubangiji ya ce Allah shine wanda ya sanya muku matayenku daga jikinku. Macen farko a duniya an halicce ta ne daga jikin namijin farko, da haka mace ta fita ne daga jikin namiji. Kuma hikimar hakan shine dan a samu nutsuwa da sabo da ɗebe kewa. Saɓanin inda a ce mace wani jinsi ne na daban ba jinsin namiji ba, to zaman auren zai fi ba da wahala, za a fi shan wahala wajen a fahimci juna, za a fi shan wahala wajen a ɗebe wa juna kewa. To amma Allah da yake yana so mace ta ɗebe wa namiji kewa, sai ya halicce ta daga jikinsa. Shi yasa ya ce huwallazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Allah shi ya halicce ku daga rai ɗaya, Annabi Adamu, kuma ya halicci matar Adamu daga jikin shi Adamun, sai ya ce liyaskuna ilaiha, dan Adamun ya natsu da ita. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yana daga abin da ke nuna muku isa da iyawar Allah, da ya tashi halittan muku mata sai ya halicce su daga jikinku don ku natsu da su. Shi yasa za mu ga idan aka ce ga wani aljana ta aure shi, Ƙoƙari ake a raba wannan auren, ba wanda yake son sa, shi baya so, duk wani masoyinsa ma baya so. Hakanan duk wahalar da mata suke fama da ita na rashin mazan aure, amma da za a ce ga wance sarkin aljanu ne ya aure ta, to ƙoƙari ake aje a kashe wannan auren. Ita ba ta so, duk mai son ta ma baya so. To amma mutum ya auri mutum ‘yar uwarsa, sai kaga ana taya shi murna. Namijin mutane ya auri mace ta mutane ‘yar uwarsa, sai kaga ana lale, ana maraba, ana son barka. To wannan ko shakka babu ni'ima ce daga cikin ni'imomin Ubangiji. To sannan Allah Maɗaukakin sarki yake ƙara mana wata ni'imar akan wata ni'ima, domin sau da dama ni'ima takan haifi ni'ima. Ni'imar aure ita take haifar da ni'imar ‘ya'ya. Duk mutumin da bai da mata, ta yaya zai zama yana da ɗa? Ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ya ce anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya za a ce Allah yana da ɗa alhalin bai da mata? Abin nufi ba a samun mata sai a ɗa sai ta hanyar me? Mata. Shi yasa idan Allah ya ɗauko abin daga tushe, sai ya fara korewa kansa mata, sannan sai ya zo ya kora ɗan. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan, sannan ya ce wala walada. Shi Allah Ubangijinmu mai girma mattakhadha sahibatan, da ɗai bai da mata, wala walada, ballantana ya samu ɗa. Samu me? Jikoki. Yau da dama idan Allah ya maka tsawon rai, bayan ka yi murnar aurenka, kuma za ka zo ka yi murnar haihuwar ‘ya'yanka, kuma za ka zo ka yi murnar ganin jikokinka, to ni'ima ta kai ni'ima kenan. Shi yasa Allah ya ce wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Ta hanyar matanku ne Allah yake azarta ku da ‘ya'ya, kuma har yake ƙara azurta ku da jikoki. Kalmar hafada jam'i ne na hafid. Hafid shine ɗan ɗa, an gane ko? Ɗan da ɗanka ya haifa shine hafiduka. To shi yasa da Allah subhanahu wata'ala zai cika wa Annabi Ibrahim ni'ima bayan ya yi aure ya ɗau tsawon lokaci bai samu haihuwa ba, to da Allah ya tashi share masa hawaye sai ya turo masa mala'iku suka yi masa albishir. A lokaci guda suka yi masa albishir ɗin ɗa Ishaqa da kuma jika Yaqub. Wa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaqa Yaqub wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, duk wanda Allah madaukakin sarki ya masa wannan gagaruman ni'ima, to ya shirye yi wa Allah godiya. Duk wata ni'ima da Allah madaukakin sarki ya maka yana bin ka bashin godiya. Kuma idan kai godiyar nan kanka kaiwa, in kuma ka ƙi ka gode kanka ka cuta. Ka'idar dai shi Allah ya ce in ne muku ni'ima kuka gode, to zan riƙe muku ni'imar, ba za ta gushe ba, sannan kuma zan muku ƙari. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In ne muku ni'ima, to ku sani in kuka yi mun godiya zan ƙara. Abin nufi in ba ku yi godiya ba magana ƙari babu. To sannan wala in kafartum, da kuma kuka ƙi godiyar, kuka butulce, kuka kafirce, to inna azabi la shadid, azabata tana da tsanani. Malamai suka ce azabar shine ni'imar sai an neme ta an rasa, sai ta gudu. To sannan duk da Allah yana so a yi masa godiya in yi ni'ima, sai kaga ita kanta godiyar kuma moruwar bawa ce, ba amfanin Allah ba ne. Allah baya amfanuwa da komai na duniya, domin shi mawadaci ne gabaran dukkan komai subhanahu wata'ala. Inna Allah huwal ghaniyul hamid. Allah mawadaci ne ta dukkan fuskar wadata, ma'ana wanda baya buƙatar kowa, amma shi kowa yana buƙatar sa. Shi yasa ya ce wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Wanda ya gode kansa yawa, wanda ya kafirce shi Allah mawadaci ne, godiyarka ba za ta ƙara masa komai ba, kafircewarka da ƙin godewa ba zai rage masa komai ba subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Ku sani a ranar lahira za mu tambaye ku akan kowace ni'ima. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai sun ji zafi na rana, kishirwa sai ta kama su. Sai manzo Allah ya ce a nemo ruwa, sai aka samo ruwa irin na da, na sanyin randa, ba wai sanyi irin na firij mai kankara ba. Kaga dai duk sanyin randa ba ta kai me firinji ba, saboda san randa ba ta kankara.
To amma duk da haka da aka kawo ruwan nan, Annabi da sahabbai suka sha suka gode wa Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ku sani sai an tambaye ku akan wannan ruwan sanyin da kuka sha. Sai an tambaye ku akai. Yanzu wasu suna nan ruwan da za su sha suke nema ba su da shi. Ba maganan na sanyi ba, kowane iri ma ruwan su samu ba su da shi wallahi. Yanzu wasu suna nan ba ma maganar ruwan ba, su samu kwanciyar hankalin da za su rayu a matsayin mutane ba su da wannan. Akwai wata baiwa Allah da ta taɓa bani labari a jihar Kaduna, irin yankunan da ake tashe-tashen hankula da faɗace-faɗace. Ta ce wata rana an yi faɗa a garinsu, hankali ya tashi, wajen kwanansu 4 ba su sha ruwa ba. Ta ce daga baya da suka samu kansu suka je gefen wani kududdufi inda fa gurɓataccen ruwa mara kyau yake taruwa. Ta ce wallahi bata sani da ba da po ɗinta, po wanda yatta take kashi da shi ta ɗebi ruwan, sai da ta sha ta yi ƙat, sannan ta gane ma wai po ne a hannunta. To da ka sani kai da Allah subhanahu wata'ala ya baka damar ka rayu, har kake iya gane ruwa mai kyau da mara kyau, har kake iya gane kofi mai kyau da mara kyau in zaka sha ruwa, to ba ƙaramin ni'ima Allah ya maka ba. To ballantana kuma ɗungurungum har ka samu damar da za ka yi aure. Wani yana nan yanzu bai da halin aure, ba ma ta auren ake ba. Yanzu ƙasashen da ake ta yaƙe-yaƙe, ake ta tashin hankula, ake ta ruwan bama-bamai, ina magana aure? Babu. Bahaushe ya ce zama samun dama, tsayuwa samun dama. Duk abin da kaga ya faru dama ce mutum ya samu. In Allah ya ga dama sai ya hana ka damar. Wani ba ma a ƙasar da ake yaƙe-yaƙen yake ba, a ƙasar da ake zaman lafiyan yake, amma shi ne bai da lafiyar. Yanzu wani yana nan a gadon asibiti da oxygen yake rayuwa. To ina magana aure a nan? Babu. Kai wani yana nan lafiyar salau ɗin ta jiki, amma a aljihunsa ne bai da lafiya. Ko ba haka ba? Gashi da farin jini kamar kuɗi, kowa yana son sa, amma kuma babu kuɗin auren. Shi kuma aure tun da Allah ya yi duniya har zamanin annabawa ɗawainiya ce ta kuɗi. Ubangiji maɗaukakin sarki ce idan za ku yi aure ku kashe kuɗi. Wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa ahalla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum. Mun halatta muku mata kuma ku nema da kuɗinku, da aka aure ɗawainiyar kuɗi ce. Shi yasa Allah ya hana maza bayan sun kashe kuɗi an yi aure, in aka samu saɓani za a rabu, to kar a ƙwace abin da aka ba matar. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran, sai Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a. Idan kuna so ku canja wata matar da wata matar sakamakon wani saɓani da aka samu, alhalin ita ta farkon kun ba ta kuɗi maɗuɗin dukiya fan taɓa sama, sai Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kar ku karɓi komai a ciki. A larabci idan aka ce ƙinɗar, kamar a Hausa ne ka ce maɗuɗin dukiya, an gane ko? To su a larabci ita kanta ƙinɗar ɗin, wanda mu a Hausa za mu iya cewa gagara ƙirge kuɗi mai yawa, to su a larabci suna da ninkin ba ninkin wannan. Domin akan ce ƙinɗar, akan ce ƙanatir, akan ce ƙanatirun muƙanɗara. Shine kamar Bahaushe ya ce maka malala gashin tinkiya. To dai wannan ya nuna maka cewa aure ɗawainiya ce ta kuɗi, amma duk da haka shari'ar musulunci tana so a sauƙaƙa a wajen aure, kar a tsawwala. Saboda me? Saboda mutane su samu damar yin auren, saboda mata su samu mazaje. Idan sadaki yayi yawa, ɗawainiya ta yi yawa, to abin da ke faruwa shine samari sai su guji aure. To a ƙa'idar rayuwa kuma in dai samari suka guji aure sakamakon tsadarsa, to kasuwar zina ce za ta karye. In aure yayi tsada to zina takan yi me? Arha. Shi yasa musulunci ya fi son aure yayi arha dan ita kuma zina ta yi me? Tsada. Saboda kishiyoyin juna ne. Da zina ta yi karye to aure sai yayi me? Sai yayi tsada.
Da zina ta yi tsada, aure sai ya yi me? Sai ya karye. To abin da ake so kai mai hankali, ga na halal mai sauƙi, to in ba taɓewa da hasara ba, me zai kai ka zuwa ga aikata fasikanci? Addinin Musulunci ya zo mana da tsarin zamantakewar aure, wanda matuƙar ana so a ji daɗin aure a more, sai an bi wannan tsarin. A matakin farko, mu sani mu ɗinnan 'yan adam da ma aljanu, Allah ya yi mu ne don mu masa bauta a duniya. Duk wani dalili da za a ce maka dan shi Allah ya yi mutum, shi Allahn da kansa ya ce ga dalilin da dan shi ne mutum har da aljan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi min bauta. To sannan ita wannan bauta ta Ubangiji subhanahu wataala, wacce dan ita muka zo duniya, ƙashin bayan abin da ke sa a yi ta shine zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi yasa za mu ga da yawa daga cikin ayyukan ibada sai Allah ya ce in kun natsu, in kun samu kwanciyar hankali, ku yi kaza. Sallah ya ce fa idza ma'anantum fa aqimus sala. Hajji ya ce fa idza amintum fadhkurullaha. A sallah ma kai fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza ma'anantum fa aqimus sala. Hafizu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin fa in khiftum farijalan aw rukbana. To shi yasa zaka ga malaman fiqh suna cewa natsuwa rukuni ce a cikin ibada. Duk ibadar da babu natsuwa, to wannan ibadar ta rasa rukuni daga cikin rukunnanta, za ta zama bata yi ba. Domin rukuni shine abin da in babu shi babu aiki. Ma yalzamu min wujudihi alwujud wa min adamihi aladam. Abin da in an same shi an samu, ba dole in an same shi a samu aiki ba, amma fa in an rasa shi an rasa aiki. Natsuwa ba dole dan ka natsu kai sallah ba, amma in dai kai sallah ba natsuwa kuma ba sallah. An fahimci wannan? Yana daga cikin abin da ke ba wa ɗan adam natsuwa na gaba-gaba a rayuwarsa, namiji ko mace, shine aure. Aure. Shi yasa a hadisi ingantacce manzo Allah ya ce duk wanda ya yi aure to ya samu rabin addininsa, yanzu saura rabi kawai, sai ya ji tsoron Allah ya cika rabin. Domin me? Ya samu natsuwa. Natsuwa kuma ita ce rabin addini. Sallah natsuwa ita ce rabinta, in babu ita babu natsuwa, in babu natsuwa babu sallah. Duk wata ibada da ka sani sai da natsuwa ake yin ta. In an samu natsuwa an ci rabin tafiya. A ayoyin da na karanta mana a baya duka Allah ya gaya mana sababin aure shine dan a samu natsuwa. Idan namiji ya aure, matuƙar matar da ya aura mace ce wacce addinin musulunci ya ce a auri irin ta, to za a samu natsuwa. Idan mace ta yi aure, matuƙar mijin da ta aura irin mijin da addini ya ce a zaɓa ne wajen aure, to insha Allah ana sa ran za ta samu natsuwa. To yanzu al'amuranta na ibada ta ci rabin zangon tafiya. To me sauran cikon rabin? Shine neman ilimi da kuma yin abu bisa ga yadda shari'a ta tanada. Idan kana da mata ta gari, za ta taimaka maka wajen bin Allah, za ta taimaka maka wajen ibada, za ta taimaka maka wajen natsuwa, za ta taimaka maka wajen tarbiyyar 'ya'ya, za ta taimaka maka wajen sauke dukkan wani nauyi da ya rataya a wuyanka, domin za ta baka natsuwa wanda natsuwar da shi duk za ka iya waɗannan abubuwa. To haka nan akasin haka, in ka rasa mace ta gari, to duk rayuwarka wargajewa take yi. Sai kaga kana ta neman kuɗi kuma kana da kuɗin, amma kuɗin kullum sai a rinka ganin kana ɗan wuya. An gane ko? Ka zama kamar zakara kiwon maye, kullum ci kake amma baka ƙiba. To haka nan idan mace ta rasa miji na gari, to ita ma sai kaga duk al'amuranta sun wargaje. Ba abin mamaki bane yanzu ka ji an ce tana da aljanu. Mafiya yawancin aljanun mata masu aure ba aljanu bane na aljanu, aljanu ne na mutane. Miji ne in ya wagiza ta ya wagiza ta sai ta zama mai aljanu, shine aljanin. Ya batta a bushe, ba kula, ba ci, ba sha, ba kyakkyawan kalami, ba mutuntawa, to ai dole ta burkice.
To kaga ko an ce wani aljani ne ya shige ta, farko dai ga babban aljani shi ya fara shigarta, sai ya jawo ƙananan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya kulluha mata, duniya dukkaninta kayan alatu ne da jin daɗi, amma wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Fiyayyen abin jin daɗi a duniya ga ɗa namiji shine samun mace ta gari. To haka nan ga ƴa mace shine samun me miji na gari. Shi yasa annabi ya ce da waliyai, iyayen mata, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa tafalu takun fitnatun bil ardi wa fasadun kabir. Idan wanda kuka yadda da ɗabi'unsa da addininsa ya zo neman ƴarku ku aura masa, in kuka ƙi to fitina da ɓarna mai yawa za su yi ta faruwa a duniya. In kun je kun aurar da ita ga wani dan neman abin duniya, to kuma ba za ku samu nutsuwa ba, ba za ku samu kwanciyar hankali ba, ita ma ba za ta samu ba. To amma ka ji mutum yana cewa ya aurar da yarsa shekara kaza ba a taɓa kawo masa ƙara ba, to wannan sai in mutumin kirki ya aurawa. Ka ji miji yana cewa bata taɓa saɓa min ba yau shekaran mu kaza, to wannan mutuniyar kirki aka aura. To wannan kuma shine abin da musulunci yake buƙata, shine abin da musulunci yake nufin mu da shi. Maza su zo masallaci akan lokaci cikin natsuwa, su daidaita sahu, kowa a cikin hayyacinsa, komin tashin da dala ta yi. To wannan ya nuna maka suna da matan kirki a gida. Amma kaga maza sun burkice, kowa yana tafiya yana sumbatu, ana aran hanya a titi, kowa ya biyo wanwe. To ka san shi ma akwai matsala a gidan, wanwe ne. Kaga namiji ya sa riga, in dai ba wani style na kwalliya ba, kun san wani style na kwalliya yakan zo a zamani, kaga an yi babbar riga kala daban, ya cikin kala daban, wandan kala daban. Wannan style ne na kwalliya akan yi. To amma in dai ba wannan style ɗin ba ne, kuma galibinsa shi wannan zaka ga a shadda ne, shadda ce gezina, wani lokaci ko galilla take zuwa da wani salo, sai kaga ya cikin kala daban, wandan daban, rigar daban. To amma kaga mutum ya sa yadi ba shadda ba, amma wandansa daban, rigarsa daban, a wannan a lallaba shi a ba a sannu, in ka matsa zai kai duka. Kaga maza duk sun zama 'yan majalisar kan titi a gari, can majalisar dattawa, can majalisar matsakaita, can majalisar samari, can majalisar 'yan kasuwa, can majalisar 'yan kaza, kowa ya tare ya dawo titi hira. To akwai matsala a gida. Ai idan gidanka lafiya launi Alhaji, me zai kawo ka titi? Ƙura ce ta buɗe ka. In dai hira ce, kana da abokiyar hirarka a gida. Muna gane mutumin da a gidansa ba lafiya idan kaga ana hira ana hira, an kusa wannan ya tashi, wannan ya tashi, shi ko sai daɗa gyara zama yake, yana daɗa neman a zauna, yana buɗe sabon shafi na labari. To gidan ba lafiya. Ya kamata a tambaye shi a ce wane lafiya kuwa gidan nan? Saboda wani idan ya tunkari gidansa, duk wata addu'a ta neman tsari da ka sani sai yayi, sai yayi amanar rasulu, sai yayi ayatul kursiyu, sai yayi fatiha, sai yayi fatiha, sai yayi bakara zuwa muflihuna, duk dan fargabar da zai je ya tara a gida. To kaga akwai matsala. Da haka iyaye mata masu albarka, lallai ku sani Allah maɗaukin sarki ya girmama ku, ya mutunta ku, ya ɗauki natsuwar al'umma gaba ɗaya ya danƙa ta a hannunku. Idan mutum yana da mace ta gari, duk wahalar da ake yi a gari wallahi labari yake ji, bai da fargaba. A ce dala ta tashi ta yi fuka-fiki ta taɓa bangon sama ta bakwai, ba ruwansa da ita. Menene abin da yake tada hankalin maza idan an shiga matsalar rayuwa? Ba buƙatar kansu ba ce, buƙatar wa? Iyali ce. To idan kana da iyali masu fahimtar rayuwa, masu tarbiyya, duk wannan damuwar ba ta dama ka. Amma idan kana da mace fitinanniya, to ko da rumbun kuɗi ne da kai kullum kake ɗebowa ka kawo mata, in za ka kawo mata sai ka ji gabanka ya faɗi ras. Shi yasa za mu ga a zamanin sahabbai da magabata na ƙwarai, a lokacin da ake da mata na gari first class, Idan mata sun rako mazajensu ƙofar gida in za su tafi kasuwa, abin da aka samu na nasihohin da matan suke musu, abin zai baka ƙaye. Za ka ji mace tana cewa mijinta, bawan Allah, Allah ya sa maka albarka cikin nemanka, yadda ka fita ka bar mu lafiya, Allah ya dawo da kai ka tadda mu lafiya. Bawan Allah, idan ka je ka tsaya ka nemi halaliyarka, kar ka nemo mana haram. In baka samo haram ba ka dawo. Za mu iya haƙuri da yunwar duniya, amma ba za mu iya haƙuri da yunwar lahira ba. Me burin mu ci mu sha mu ƙoshi a duniya, amma a lahira mu tashi cikin makaskanta? Domin manzo Allah ya ce kullu lahmin nabata ala suhuti fannaru aula bihi. Duk jikin da ya gini da haram, yayi teɓa yayi ƙiba, to wuta ce daidai da shi a lahira. Kaga kenan ƙoshin duniya zai zama yunwar lahira, Allah ya tsare mu. To lokacin da mata suke cikin wannan tsari, suke cikin wannan yanayi na sanin ya kamata da tausayi da daɗaɗan kalamai ga maza da kwantar musu da hankali, hankalin kowa bai tashi ba. Shi yasa a wannan lokacin babu waɗanda suke kai mutane a yanka dan a ba su kuɗi. Ba dai kuɗin dan ya zo ya hidimar iyali ba ne, an ce masa ba matsala, to dan me zai tashi hankalinsa? Shi yasa a wancan lokacin babu ɓarayin da suke sace kuɗin gwamnati don su zo su gina iyalansu, matansu da 'ya'yansu. Ba dai kuɗin dan su za a yi wa hidimar ba, to su ma abin bai ɗaɗa su da ƙasar ba. Sai aka zauna lafiya. Kuma ba nesa nesa ba fa, a nan nan ƙasar mu ta Najeriya, a nan aka yi Sardauna, aka yi Ahmadu Bello, aka yi Malam Aminu Kano. Mutanen da sun riƙe manya-manyan matsayi, amma sun bar duniya ba da wani abin duniya na a zo a gani ba. Tafawa Balewa yana prime minister na Najeriya, amma ya mutu da bashi. Ya mutu da bashi. Sardauna yana firimiyan jihar Arewa, amma ya mutu babu wani abin a zo a gani. Kullum idan an zagayo ranar 'yancin kai, cikin tarihin da ake ana nuna gidan Sardauna, ya kaga wani gadon kara da wani agogo irin na kan tebur ɗin nan mai ƙara ƙirr, yanzu an wuce zamanin sama, da wata kujera irin karagan nan wacce ake zama ta katako. Su ne fa abin da Sardauna ya mutu ya bari a matsayin firimiyan jihar Arewa, kamar ka ce shugaban ƙasar Arewa. A lokacin ba maganar Jigawa, Kano, Sokoto, Katsina, Maiduguri ake ba, duk gunduma ɗaya ce, shine mai faɗa a ji a wannan. To amma yanzu ko ciyaman na lokar gamman ka zo ka ɗauka ka ce za ka bincike shi abin da ya tanada yake da shi, sai ka sha mamaki. Ballantana a tafi zuwa kwamishinoni, ballantana uwa uba a tafi zuwa gwamnoni, ballantana ka tsallaka federation, ma'ana federal. Sai ka ji kwamishina a ɗaya daga cikin jihohinmu yana da gidaje a Ingila, kwamishina. Kuma duk wannan rigimar fa dan a zo a faranta wa mace rai ne. Duk wannan rigimar, wallahi duk mutumin da yake da 1,000, to wallahi 800 matarsa ce da 'ya'yansa suke cinyewa, sai yayi da ƙyar yake gwargwarar 200. Duk su ake wa bala'in. Kuma abin da zai baka takaici, a duk wannan wahalar da kai kake musu ɗin, in ba kai sa'a ba kuma duk da haka Allah Allah suke ka mutu. Takwas ɗin ma da suke ci bata ishe su ba, ƙoƙari suke ka mutu biyun ma ka daina ci su cinye kayansu. Shi yasa zaka ga da ka girma ka tara kuɗi, to da matarka da 'ya'yanka ba sa son su ji kayi kyauta, ba sa son su ga wani ya matso kusa da kai, kar a rage musu adadin kuɗinsu. Shi yasa masu wayo cikin masu wadata in za su yi alheri ba sa shawara da matansu da 'ya'yansu, saboda in dai za su gaya musu ba za su basu su yi ba. Musamman in ka fara shekaru da yawa, musamman in tana ganin a kowane lokaci yanzu ma za ka iya mutuwa. Yo ba ka jin har yara ana cewa ina lamba 5 ɗinku, me lamba 5? Mai tsaron gida. Haka fa yara suke ga iyayensu, ina lamba 5 ɗinku, wai mai tsaron gida, kawai yanzu gadi kake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, daga cikin matanku da 'ya'yanku akwai maƙiyanku, fahadharuhum, ku kiyaye su, ku kiyaye su. To amma ƙiyayyar mace ita wata ƙiyayya ce ta daban a siga soyayya, ba ƙiyayya ba ce irin ta maƙiyin waje. Yanzu kai ne da daddare ka yunƙura za ka tashi kai alwala kai sallar nafila, sai mata a wata jiha daga cikin jihohinmu na arewa An masa babban matsayi, an masa promotion, ya samu babbar kotu inda ake hada-hada. Matarsa ta ga ƙananan alƙalai ma wanda ba su kai shi ba, sai fantamawa suke da matansu da 'ya'yansu. Yau an tafi Dubai, an wuce Saudi Arabia, an wuce Ingila, an wuce kaza. Matarsa ta rinka matsa masa lamba. Mu yanzu za ka bar mu haka, gawa na ma kaza kaza, gawa na ma kaza kaza. Kullum in ta magana kawai sai ya kalle ta ya dariya. Mu yanzu a wannan tsohon gidan, wane ma ya tare a sabon gida. Ta ce wallahi ina gina miki katafaren gida sabo. Allah Allah ce zan kai ki ki gani. Ta gama cin buri, duk abin da ta samu nata na dabarun mata sai ta aje na sabon gida ne. Ran nan dai da ya ga ta matsa ya ce to yau za mu je ganin sabon gida. Kawai sai ta shirya, ya zo da yamma sakaliyar la'asar irin haka da mota ya ɗauke ta. Fi kawai sai makabartar unguwarsu da ita. Ta rinka waige-waige, to ina sabon gida? Ya ce taho yana nan. Wala ana zuwa aka ce ya fito da ita kai ta bakin kabari, kaburbura sababbin waje. Ya ce to kin ga nan sabon gida na yake. Domin ki sani wancan gidan da kike gani ko kwana nawa muka yi a ciki nan ne gidan gaske, nan za mu zo. An ce da Allah ya taimake shi sai jikinta ya sanyi, daga nan sai ta daina masa irin wannan lissafe-lissafen. To kaga wannan da ya biye mata, da ɗan son zuciya ne sai ta kai shi ta baro. Duk abin da ya sato ya kawo mata ita halatta ci, amma shi fa zai je ya amsa tambaya. Lokacin da ake makare shi ake dukansa ba ta nan. Kai ba wai fa a lahira ba, a duniya nan in ka saci kuɗin gwamnati EFCC suka yi ram da kai, matarka tana raka ka? Tana can gida dai ana mata jaje, kai kuma kana can ko a wani hali kake oho. Kunun tsamiya kashe sha ruwanka, ruwan sanyi suka baka ruwanka, kai ka jiyo. Ita ku tana can cikin AC. Ko ka taɓa ganin lokacin da aka ce wane yayi sata amma an kama matarsa? Za a iya gayyatar ta ita ma ta amsa wasu tambayoyi, amma kai kam kai ne mai laifi. To da haka dai wannan yake nuna mana cewa ashe haɗaka ta auratayya namiji da mace so ake a samu taimakekeniya wajen a taimaka wa juna don a bauta wa Allah. Me za ka yi iyayenka wajen ka samarwa da matarka kyakkyawan yanayi na ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali don ta bauta wa Allah? Ka ɗauke mata ɗawainiyar ci da sha da tufafi da wajen zama da kula da lafiya da uwa uba tarbiyyarta da koya mata addini. Ita kuma ta samar maka da natsuwa da kwanciyar hankali ta fuskar ɗebe maka kewa da daɗaɗɗen kalamai da riƙe maka amana ta dukiyarka da kanta da ‘ya'yanku, domin wannan dishi yake sa hankalin ɗa namiji ya tattara waje guda. In yana sallah sai kaga yayi doguwar tsayuwa saboda baya da fargaba ta ‘ya'yansa ba sa gida yanzu, ko ‘ya'yansa an sake su a titi, ko dukiyarsa ba za a kula masa da ita ba, ko kaza ko kaza makamantan irin wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani mata mataimakanku ne, kun karɓe su daga wajen iyayensu da kalmar Allah, kun halatta farjinsu da alkawarin Allah. To da haka ku riƙe amanar da Allah subhanahu wata'ala ya baku. Ita kuma mace, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha li idami haqqihi alaiha. Da zan ce wani dan adam a duniya yayi wa wani dan adam sujjada, manzo Allah ya ce to da mace zan ce ta yi wa mijinta sujjada saboda girman haƙƙin da miji yake da shi akan matarsa. Mace ba ta taɓa zamowa mutuniyar kirki duk sallarta, duk azuminta, duk zakkarta, duk zuwa aikin hajjinta, sai ta zamo mai biyayya ga mijinta. Kamar ɗa ne, duk yadda ɗa zai zama mutumin kirki baya cika sunan mutumin kirki sai ya zamo mai biyayya ga iyayensa. Amma duk sallarka, duk tauhidinka, duk yawan azuminka, duk yawan iliminka, amma kuma baka da biyayya ga iyayenka, to kai ba ɗan kirki ba ne, ɗan banza ne. Shi yasa annabawa gaba suke da komai na ibada. In ana maganar aƙida su ne sahun gaba, in ana maganar ibada daga wajensu ake kwaikwayo. Amma tare da haka dan su cika su samu kamala ta nagarta, kowannensu Allah yana jan kunnensa, ka bi iyayenka. Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya, Allah ya ce wa barran bi walidaihi wa lam yakun jabbaran asiya.
Mun hore shi da ya bi iyayensa, da ɗai bai kasance mai girman kai mai saɓawa Allah ba. Ba maganar baya sallah ake ba, baya azumi ba, a'a, an wuce wannan. Amma nagartar bata cika ba sai da aka ja masa kunne da cewa me? Ya bi iyaye. Annabi Isa bayan da kansa ya gama kururuwar inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya, sannan wa barran bi walidati. Ni annabi ne, an bani littafi, ina sallah, in zan yi zakka, zan yi kaza, kuma an ce in bi babata. Ashe ɗa baya zama nagari sai yana biyayya gawa iyayensa. Shi yasa annabi ya ce ridallahi fi ridal walidaini. Ba abin da za ka yi Allah ya yadda da kai sai in ka haɗa da neman yaddar iyayenka. In iyayenka ba su yadda da kai ba, Allah ba zai taɓa yadda da kai ba. Wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Fushin Allah yana cikin fushin iyaye. In iyayenka suna fushi da kai, in dai akan abu ne na daidai, to ka sani Allah ma yana taya su fushi da kai, kuma ba zai huce ba sai sun huce. A wani hadisi manzo Allah ya ce alwalidu awsatu abwabil janna. Uba shine kyauran shiga aljanna na ɗa. In ka bi shi ka lallaba shi ya baka waje ka wuce, in ka ƙi ya rufe ma ƙofa, wallahi ba za ka shiga ba. To haka mace take ga mijinta. Idan mace bata bi mijinta ba, wallahi duk sallar ta wuta Allah zai sata, duk azumin ta wuta Allah zai sata, duk dogon hijabin ta wallahi wuta Allah zai sata. Da haka nagartan mace sharaɗinta dole ne ta bi mijinta in mai miji ce. Shine Allah ya ce fasalihatu, matan ƙwarai, qanitatun, su ne masu biyayya ga mazajensu, hafizatun lil gaibi, masu riƙe amanar mazajensu in mazan ba sa nan. Gaibu a nan ana nufin gaibin miji, domin gaibu iri biyu ne, akwai gaibin Allah, akwai gaibin miji. Ƙa'ida ce a Ƙur'ani, duk inda ake maganar mata da miji sai kalmar ƙunuti ta zo da kalmar gaibu ta zo, to a nan ana nufin ƙunutun miji, gaibin miji. Ƙunutun miji shine bin miji, gaibin miji riƙon amanar miji in baya nan. Domin akwai da yawa matan da sai mazan su ba sa nan suke cin amanar su. Wani abin dokakka ce bata saba wa Allah ba, ba ka so a yi maka kaza a gidanka, amma sai baka nan sai ta ce a zo a yi, ku yi sauri ku yi kafin babanku ya dawo. To wannan maha'inciya ce a gaibin miji, ma'ana fi hali gaibatihi, in mijinta baya nan tana saba wa miji. To da haka Allah ya ce macen ƙwarai biyayya take ga mijinta, sannan kuma ko baya nan a bayan idansa ba ta saba wa dokarsa. Irin abin da matan da suka yi fice da shi, ba wai zancen mijinta baya nan ba, wata matar ko bayan mutuwar mijinta in ta san baya son kaza, wallahi ba za a yi shi ba har abada. Mai gidan nan baya son kaza, ba za a yi masa ba. Wani aboki na dan Gumel, muna karatu da shi a Sudan a shekarar 2002 zuwa 2003, irin wannan hirar ta taɓa haɗa mu da shi. Sai yake ce min, malam, ni na ga wani abin ban mamaki, mahaifiyata dadduma buzun da babanmu yake zama, idan ta zo za ta aje masa ruwa a wajen ko baya nan, ba fa a gaban idansa ba. Ya ce wallahi ni na tashi na ga wannan a gidanmu, sai ta tuɓa takalmi tun daga nesa, sai ta zo ta durƙusa wa buzun, sannan ta aje ruwan, sannan ta koma nesa ta ɗau takalminta ta wuce. Ba fa wai mai gidan ne a wajen ba, buzunsa ne. To wannan iyayen su suka haife mu a yau, to mu kuma me muka shirya mu haifa a gobe? Yanzu an wuce zamanin buzu, zamani ne na kujera 3-seater har da royal. To amma duk da haka royal ɗin da mijinki yake zama a gidanki, wani girmamawa kike bata? Yau ta kai mata saboda sakaci da haƙƙin miji, mace ce ƙawarta za ta zo, amma duk girman gidanta ba inda za ta aje ta ta zauna, sai ta kai ta ɗaki inda mijinta yake kwanciya, wai a uwar ɗaka akan gadonka wai za a yi sirri da matarka da ƙawarta. Wani irin cin mutunci kika yi wa mijinki sama da wannan? Ai duk wanda ya gama kwancinka ya gama wulaƙanta ka, ya gama tozarta ka, girman ka ya gama faɗuwa a idansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa hatta gidan miji ba a shigan masa da wani sai da izininsa. Ko babanki ne ya zo gidanki, in mijinki bai yi izini ya shigo ba, ba zai shigo ba fa, dan ba gidansa ba ne, gidan mijinki ne. Nana Ramla bintu Abi Sufyan Matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, babanta Abu Sufyan sarkin Makka, lokacin bai musulunta ba. A lokacin Annabi da mutanen Makka an yi sulhul Hudaybiya, an yi alkawarin zaman lafiya na shekara 10. Sai mutanen Makka suka karya wannan alkawarin. To sun tabbatar Annabi idan labari ya isan masa zai naɗo rundunar yaƙi su zo su yaƙe su. Sai aka ce to ba wanda za a ci albarkacinsa, a bi alfarmarsa ya je ya rarrashi Annabi sai sarkin Makka Abu Sufyanu, saboda shi ‘yarsa tana aure a gidan Annabi. Da ka ya saɗaɗa ya tafi ya je ya nemi alfarmar ‘yarsa, ita kuma ta yi wa Annabi magana kada a zo ɗaukar fansa. Lokacin da Abu Sufyanu ya saɗaɗo ya shigo Madina, Annabi bai san da ya shigo ba. Ya zagaya sai ya tafi gidan ‘yarsa Ramla bintu Abi Sufyan, Ummu Habiba. Da ya je yana shiga gidan, ya buɗe fuskarsa ta gane babanta ne. To ga shimfiɗar da Annabi yake zama, sai ya je zai zauna, ya ga shimfiɗa lafiyayya an gyara, kawai sai ya tafi zai zauna, sai ta sauri ta janye, pop ta janye shimfiɗar. Ya ce sai abin ya bashi mamaki, ya ce ke ‘yan nan, ni ne na fi ƙarfin shimfiɗa ko shimfiɗa ce ta fi ƙarfi na? Ta ce wallahi shimfiɗa ce ta fi ƙarfinka, ta mai gida ce fa. To wannan shine matan da suka san kansu. Amma ba matan da mazansu ba su da sirri ba, sun fi yadda da ƙawayensu sama da mazansu. Duk abin da ya faru da ita da mijinta cikin dare, Allah Allah take gari ya waye ta kira wata babbar ƙawa ta bata labari. Kuma wani abin da zai baka mamaki, shi yasa ƙawayen sai suke dagula musu lissafi. Abin da zai baki mamaki, wata ƙawar taki kila sa'a ki ce a haihuwa, kila ma kin girme ta, kai muƙaddara ma ta girme ki, amma ita ba ta da experience na aure, ba ta taɓa aure ba. Wai yanzu kuma ita kike neman shawara a wajenta ta gyara miki aure. Faqidu shay'i la yuti, haka Larabawa suka ce. Ya za a tambayi kaza hanyar rafi? Ka tambayi agwagwa sai ka sha labari. Shi yasa zaka ga idan muka koma baya tarihi, hatta al'adar Hausa a da, ai ba 'yan mata ne suke raka amarya ba. Suwa suke kai amarya? Tsofaffi iyaye suke kai amarya. Saboda wannan shine asali. Nana Aisha take ba da labari lokacin da aka yi mata aure da Annabi, ranar tarewa tsofaffin matan Madina ne suka kai ta gidan miji. Aisha ta ce ina gidan sai ga Annabi ya shigo, ya zo zai karɓi amaryarsa, kuma ga dattawan matan Madina su suka kawo ta. Ta ce da ya tashi shigowa sai ya shigo da ƙwaryan nono. Da ya shigo bayan ya gaida dukkan waɗanda suka kawo amarya, sai ya sanya nonon nan a bakinsa mai albarka, ya sha, ya sha, ya sha, ya ƙoshi, sai ya miƙa wa amarya ya ce ke ma sha. Aisha ta ce sai na ce a'a, irin kunyan nan ta amare. Sai waɗannan tsofaffin matan Madina suka ce ke yarinya karɓi ki sha. To daman amfanin zuwan su kenan. In ƴan mata ne sai a hau tsiga, mu ya za ka kawo mana nono, mu za a kaza kaza. To ba su san dawar garin ba, mahaukata ne. Tun daga nan sai su lalata abin. Kuma ka je ka bincika ka gani a yanzu 'yan matan da suke kai amare gidan miji, ɓarnar da take faruwa ba kaɗan bace ba. Sai a kai 'yan mata wai su je sun kai amarya, sai a bar su har 12 dare suna gidan, wai suna jiran miji ya zo, kuma wani mijin bai da mota. Wallahi wasu sai kaga a wannan 12 daren za a sallamo su daga gidan amarya kuma a sabuwar unguwa, wai su tako su kuma su dawo cikin gari. To wannan wani irin sakarci ne. To da haka idan muna son abubuwan musu gyaru na zamantakewar aure da tarbiyya, abu biyu za mu yi. Abu na farko, mu koma mu karanta addini. Mu alhamdulillahi mutanen arewacin Najeriya, saboda tasirin addinin musulunci, addinin musulunci ya shigo mana da wurwuri tun tale-tale. Shi yasa zaka ga da al'adarmu da addininmu kusan tare suke tafiya a dunkule. Da yawan abin da mutanen arewacin Najeriya suke na al'ada, in ka bibiye shi sai ka samu a addini ma haka yake, in ma da ɗan gyaran ɗan kaɗan ne. Yanayin kayanmu, yanayin bukukuwanmu, kai hatta sunayen ranaku. Yanzu ba ƙaramin jajirtaccen Bahaushe ba ne za ka ce ya kawo maka sunayen ranaku na ƙasar Hausa guda bakwai, ya iya kawo maka su da Hausa. Yanzu yau a wace rana muke? Da Larabci fa kuka faɗa, da Hausa nake so ku faɗa. Gobe yaushe? Litinin. Larabci fa kuka yi, ina Hausa? Akwai Idan ka ce Lahadi, daga al'ahadu ne, al'ahad, yawmul ahad, daga nan Bahaushe ya ce ranar Lahadi. Al-ithnain, yawmul ithnain, ya ce ranar Litinin. Al-thulatha ya ce ranar Talata. Al-arbi'a ranar Laraba. Al-khamis ranar Alhamis. Aljuma'a ranar Juma'a. To ina Hausa? Akwai? Muna yara a najanje ni gidan gwauro, akwai ai ranar Kalele, ko? Sunayen ranaku ne na Hausawa da daɗu, amma tasirin Larabci da addinin Musulunci ya samu rabu da namu da yawa. To wannan yake nuna idan da za mu dawo zuwa ga addininmu da al'adunmu cikin sauƙi, za mu koma yadda muke. Farkon abin da baturen mulkin mallaka ya fare mana na sharri, ƙoƙarin raba mu da addininmu, mu ƙyamace shi, mu rinƙa masa kallon ƙauyanci. To da muka bar namu addinin, muka saki namu al'adun, muke musu kallon ƙauyanci, sai ya ɗora mana nasa. To shi kuma nasan na banza ne, shi ma ba su wadace shi ba, shi ma ba su ishe shi ba, shi ma ba su gamsar da shi ba. Ka je ka ga yadda Turawa suke rayuwa a Turai, abin tausayi ne. Sun rasa nutsuwa, sun rasa kwanciyar hankali. Mutum sai ya shekara 60 a ƙarshe ya kashe kansa saboda buƙatunsa na rayuwa ba su cika ba. Duk ya gama wahalar rayuwar amma ya tashi a tutar babu. ‘Ya'ya idan iyayensu suka girma sai su kai su gidan raino. Ba maganar girmama iyaye, ba maganar zumunci. Ɗanka baka isa kai masa faɗa ba, baka isa ka tsawatar masa ba. To irin wannan rayuwar ita ce makoma fa a Turai. To amma da suka zo suka gan mu a cikin rufin asirinmu, cikin nutsuwa, cikin hayyacinmu, cikin zumunci, cikin mutunta iyaye, cikin ƙaunar juna da dangi da sosai da sosai, sai suka yi mana hasada. Sai suka ga to ya za su yi su gurɓata namu don mu ma mu zama irin nasu. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Daka abu ne mai sauƙi, matuƙar muna so mu rayuwa, rayuwa mai albarka, rayuwa ta mutuntaka, rayuwa ta zumunci, to sai mun koma asalinmu. Imamu Malik ɗan Anas, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa mana tun lokacin hijirar manzo Allah bata kai fa shekara 200 ba. Yau shi hijira tana da shekara 1246. Amma tun a wannan lokacin ake ganin mutane sun fara sake layi, sun fara kaucewa daidai. Imam Malik ya ce la yasluhu akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha. Ƙarshen wannan al'umma ba zai taɓa gyaruwa ba sai ta koma ta ɗauko al'adu da tarbiyyar iyayenta na farko. Abin da ya gyara na farko shi yake gyara na ƙarshe. Daka ina wanda yake ganin tarbiyya ta taɓarɓare, sake addini muka yi da al'adunmu na gaskiya, in muka koma za mu gyaru. Ina wanda yake ganin zumunci ya lalace, sake addininmu muka yi da al'adunmu na gaskiya. Ina wanda yake ganin maƙotaka ta lalace, sake addini ne da sake al'adunmu na gaskiya. Wallahi duk mutumin da ya shekara 40 ko sama da haka a rayuwa ya tabbatar da cewa yau Bahaushe, Bafulatani, mutanen arewacin Najeriya wata sabuwar duniya suke rayuwa a cikinta, ba irin wacce aka rayu a da ba. Irin tarbiyyar da aka yi mana ba irin ta muke wa 'ya'yanmu a yau ba. Irin zaman maƙotaka da aka yi a da ba irinsa ake yi a yau ba. Irin taimakekeniya a da ba irinsa ake a yau ba. Yau gudun ya da ƙanin wani ake, kowa ya iya allansa a wankewa yake. Zaman ƴan marina ne, kowa ya kalli gabansa. To al'umma ba za ta taɓa gyaruwa da haka ba. Da haka ina ba wa wannan ango shawara da dukkanin sauran masu iyali, mu koma mu karanci addininmu, mu koma mu ɗauko kyawawan ɗabi'u da tarbiyya na iyaye da kakanninmu wanda aka yi mana, mu ma mu ɗabbaƙa su akan 'ya'yanmu. Inda a ce kowane uba zai yi amana ya wa ɗansa irin tarbiyyar da shi ma iyayensa suka yi masa, wallahi da al'amuranmu sun gyaru. Amma kai kayi abu ba daidai ba an maka faɗa, yanzu ɗanka yana yin irin wannan ko abin da ya fi wannan, ba za ka iya masa faɗa ba. Kin tashi kin ga babanki baya kiran, babanki bata kiran sunan babanki. Kai ba ma sunan babanki ba, iyayenmu ‘ya'ya uku ba a kiran sunansu na farko. Ɗa na farko da ɗa na biyu da ɗa na uku duk ba a kiran sunansu. Na tashi a gidan kakannina na ga ba sa kiran ‘ya'yansu uku ukun farko. Wata rana wasan jika da kaka na ce na sa muku kuɗi, suna son kuɗin fa.
Sai kun kira sunan ƴaƴanku. Suka ce wallahi ba za mu iya ba, sai dai ka ɗau kuɗinka. To kaga wannan tarbiyya ce, ko ba komai a cikinta akwai mutuntaka. Larabawa ba sa kiran mace ta kira sunan mijinta, ɗa ya kira sunan ubansa, a'a, al'ada ce mai kyau. Nana Aisha fa annabi ya ce ina ganewa ba kya kiran sunana. Aisha ta ce ƙwarai ko, ya aka ka gane? Musamman idan an ɗan samu saɓani. Ashe kenan ɓoye sunan miji al'ada ce mai kyau. A gidan annabi an yi ta, mutuntawa take nunawa. To wannan da ire-iren su abubuwa ne wanda suke masu kyau, matuƙar za mu dawo zuwa gare su mu nemi taimakon Allah. To shi Allah subhanahu wata'ala ƙa'idarsa ɗaya ce, in mun canja zai canja, idan ba mu canja ba ba zai canja ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kuma wannan canjin zai fara ne daga ɗaiɗaikunmu. An gane ko? Kar kai tsammanin sai mutanen local government ɗin kyawu kowa ya gyara. To su waye mutanen? Da ni ne da kai da su. Ni in faro daga gidana, shi ya faro daga gidansa, wancan ma ya faro daga gidansa, sai mu zo mu haɗu a titi, sai mu zo mu haɗu a unguwa, sai kenan sai local government duk sai a ga mun canja. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana. Kowa in ka taba shi sai ce zamani ya lalace, zamani ya lalace. Laraba suka ce a'a, ba wani zamani da ya lalace, ku 'yan zamanin ne dai kuka lalace. Zamani har yanzu yana nan, sakan 60 shine minti 1, minti 60 shine awa 1. An gane ko? Awa 24 ita ce kwana da wuni. Me aka canja? Ba abin da aka canja, ku ne kuka canja. Juma'a har yanzu tana nan sunanta Juma'a, Asabar har yanzu tana nan sunanta Asabar, Lahadi tana nan har yanzu sunanta Lahadi. Abin da kai a cikin Asabar ɗin ne ya danganta mai kyau ko mara kyau. Da haka gyaran da kai ne, daman kai ne ka ɓata. To mu yi ƙoƙari mu gyara, sai Allah maɗaukin sarki ya gyara mana. Allah maɗaukin sarki kai mana albarka, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka sanya albarka a cikin zuri'anmu. Allah maɗaukin sarki ka tarbiyantar da mu, ka tarbiyantar da iyalanmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da dukkanin al'ummar musulmi. Shugabanninmu Allah ka yi musu jan gora, Allah ka sanya tausayi a cikin zukatansu, Allah ka taimaka musu wajen su sauke nauyi na amana da ka ɗora musu dangane da mu. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya cikin abin da ba saɓo ba ne a gare ka. Wannan aure Allah ya sanya albarka, Allah ya ba da zuri'a ɗayyiba da dukkanin sauran auratayya ta musulmi. Maza waɗanda suke neman aure, samari da tuzurai, Allah ka ba su mata nagari. Mata waɗanda suke neman aure, ‘yan mata da zawarawa, Allah ka ba su mazaje nagari. Allah ka sauƙaƙa mana dukkanin ɗawainiyar rayuwa. Allah maɗaukin sarki ka raya mu da albarka, ka kashe mu da alkhairi, ka tashe mu da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da fatan Allah.